Shugaba Putin na Rasha ya fara wata ziyara a India don bunƙasa cinikin makamashi. Aƙalla mutum 12 sun halaka cikin wani kogi a ƙasar Peru. Ministan tsaron Najeriya ya yi murabus yayin da ƙasar ke fama da matsalar tsaro. Shugaban Rasha Vladimir Putin zai fara ziyarar kwanaki 2 a India daga ranar Alhamis, inda zai yi zawarcin ƙasar ta ci gaba da amfani da ƙarin man fetur da kuma makamai da ma jiragen yaƙi na Rasha a wani yunƙuri na farfaɗo da hulɗar makamashi da tsaro da ta ɗan ja baya sakamakon matsin lambar Amurka. Rasha ta daɗe tana tallafawa India da makamai, kuma New Delhi ta kasance babbar mai sayan ɗanyen man Rasha ta teku duk da takunkumin da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba wa Moscow tun bayan fara yaƙin Ukraine a Fabrairun 2022. Sai dai ana sa ran shigo da ɗanyen man India daga Rasha zai sauka zuwa mafi ƙanƙanta cikin shekaru 3 a wannan watan bayan tsaurara takunkuman da Amurka ke yi. A ziyararsa ta farko cikin shekaru 4 zuwa babban birnin India domin ganawa da Prime Minister Narendra Modi, Putin zai kasance tare da ministan tsaron ƙasar Andrei Belousov da kuma wata babbar tawaga daga ɓangarorin masana'antu da kasuwancin Rasha. Ziyarar Putin za ta baiwa Delhi damar sake ƙarfafa dangantaka ta musamman da Moscow tare da ci gaba da tattaunawa kan sabbin yarjejeniyoyin makamai. Aƙalla mutum 12 sun mutu, wasu 20 kuma sun jikkata a Peru bayan zabtarewar ƙasa ta wato nutsar da wasu jiragen ruwa biyu a kogin Ucayali a wani yankin Amazon na ƙasar a ranar Litinin. Hukumar lafiya ta yankin ta ce har yanzu ana neman mutane biyu da suka ɓace bayan faruwar lamarin da misalin ƙarfe 4:20 na safe agogon yankin, wato ƙarfe 9 kenan agogon GMT, a tashar jiragen ruwa ta Ipariya. Jiragen ruwan biyu na kan hanyar zuwa wasu yankuna ne a bakin kogi inda zabtarewar ta auku. Tashar yaɗa labarai ta gwamnati mai suna Andina ta ruwaito cewa rundunar 'yan sanda da sojojin ruwa sun tura jami'ai ta jiragen sama domin aikin ceto. Hukumomi suka ce daga cikin fasinjojin jiragen akwai malaman makaranta da kuma likitoci. Sweden za ta bai wa wato Ukraine tallafin dala miliyan 116 domin ayyukan jinƙai. Haka kuma tallafin zai hada da aikin share ƙasar da kuma makamai waɗanda suka riƙa bazuwa sakamakon yaƙin da ƙasar ta riƙa yi da Rasha. Tallafin na wato kuɗin seka biliyan 1.1 zai taimaka wajen samar da wutar lantarki da gidaje da kuma ƙarfafa tsarin kiwon lafiya da kuma gyaran abubuwan more rayuwa da rikice-rikice, musamman ma yaƙin Ukraine ɗin da kuma Rasha wato ya lalata. Wannan sabon shirin na tallafa wa Ukraine dai wato wasu daga cikin ƙasashen Turai tuni suka yi maraba da shi. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya yi murabus daga mukaminsa a ranar Litinin da dare, a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen tsaro da suka hada da garkuwa da ɗalibai da dama da dai sauransu. Fadar shugaban ƙasa ta ce murabus ɗin na zuwa ne mako guda bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci kan tsaro saboda ƙaruwar garkuwa da mutane a watan da ya gabata, inda aka sace ɗaruruwan mutane, galibinsu ɗalibai, a cikin kwanaki ƙalilan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya bayyana cewa Badaru mai shekara 63 ya yi murabus ne saboda dalilan lafiya, kuma murabus ɗinsa ya fara aiki nan take. Najeriya, wadda ita ce mafi yawan jama'a a Afirka, na fama da matsalolin tsaro da suka hada da garkuwa da mutane da hare-haren 'yan bindiga da ƙungiyoyin masu aikata laifuka daban-daban. A ƙarshen Oktoba shugaban Amurka Donald Trump ya sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake zargi ana tauye 'yancin addini, yana zargin cewa 'yan ta'adda na yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Kamfanin Apple ya naɗa Amar Subramanya, tsohon babban jami'in Google, a matsayin mataimakin shugaban kamfanin kan fasahar AI, kamar yadda kamfanin ya sanar.
Subramanian, wanda wato a kwanan nan ya riƙe matsayin mataimakin shugaban sashen AI a kamfanin Microsoft, ya taka muhimmiyar rawa wajen inganta fasahar AI na kamfanin Google mai suna Gemini. Wannan naɗin ya zo ne a daidai lokacin da shugaban AI na yanzu a Apple ɗin, John Giannandrea, wanda kamfanin ya ɗauko daga Google a shekarar 2018, zai sauka daga mukaminsa kafin ya yi ritaya a lokacin bazarar 2026. Apple na ci gaba da fama da jinkiri wajen fitar da sabon wato fasaharsa ta AI, wanda aka sanar tun a Yunin 2024. Naɗin Subramanian na nuna yadda Apple ɗin ke ƙoƙarin ƙarfafa matsayinta a gasar fasahar AI da wato da ke ƙara zafi tun bayan fitowar ChatGPT na kamfanin OpenAI, yayin da Google da Amazon ke ci gaba da haɓaka nasu wato fasahar ta AI. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji wasu ƙasashen ƙetare sun buƙaci 'yan Najeriya su yi hattara da masu damfarar matafiya ƙasashen waje. Sannan Uganda ta samar da kekuna masu amfani da lantarki don sauƙaƙa wa jami'an lafiya gudanar da aikinsu a ƙasar. To amma bari mu fara shirin daga ƙasar da tafi kowace yawan baƙar fata a duniya. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ajiye aiki daga mukaminsa, kamar yadda wata sanarwa da aka fitar cikin dare ta tabbatar. Murabus ɗin na zuwa ne mako guda bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci kan tsaro, kamar da yadda za ku ji a cikin rahoton Ubale Musa.
Wata sanarwar fara gwamnatin ƙasar cikin daren jiya dai ta ambato rashin na lafiya cikin sahun gaba bisa sauka ta ministan. To sai dai kuma babu alamun hakan ga Alhaji Badaru Abubakar da ya share tsawon mako na jiya yana kai kawo a tsakanin jihar Niger, inda shugaban ƙasa ya tura cikin aikin ceton 'yan makarantar St. Mary, da kuma Kaduna wajen wani taron arewacin ƙasar bisa tsaro. Sanarwar dai ta ce shugaban ƙasar ya karɓi murabus ɗin Badarin, kuma a nan gaba zai sanar da al'ummar tarayyar Najeriya mai gadinsa. Har ya zuwa saukar tasa da tsohon ministan ya gaza ceto 'yan makarantar na mishan. Ana dai raɗin mai gurbin Badarin da Janar Christopher Musa mai ritaya da shugaban ƙasa ya sauke bisa mukamin babban hafsa na tsaro a cikin watan Oktoban da ya shuɗe. An dai wata ganawa cikin daren jiya tsakanin Tinubu da tsohon babban hafsan, a wani abin da ke ƙara fitowa fili da irin sabon launi na shugabancin na tsaro. Salihu Ɗan Tatari na shirin cikin batun tsaron.
Duk da cewa ministan tsaro na farko na Najeriya farin hula ne, wato marigayi Mahmud Ribadu. To amma a waɗansu lokuta idan akwai barakan tsaro hakan, to yakan yi kyau a sami ko wani soja mai ritaya, ko na sama ko na kasa ko na ruwa. Irin hakan zai iya tsoratar da waɗanda suke ɓangarorin tsaro da ba su ayyukansu yadda ya kamata, saboda mai idan an ka ce mutum lokacin da ya kamata ya aiki ba a yi ba, an ka tsige shi, to sauran yakan sa su natsu.
A ƙarƙashin sabon gaggawa ta tsaro dai, Najeriya tana ganin matakai sababbi daban-daban, kuma majiyoyin fadar gwamnatin ƙasar sun ce shugaba Tinubu zai fidda sanarwar ƙarin sababbi a lokaci na ƙanƙane a nan gaba. To sai dai kuma ko zuwa ina Tinubu ke shirin ya kai a ƙoƙari na wankan tsarkin cikin gidan tsaron tarayyar Najeriya da kamar waya sauka ta ministan ta tasirin da ake da buƙata. A faɗar Solomon Dalung da ke zaman tsohon minista kuma jigo a cikin adawar tarayyar Najeriya.
Je aiki na ministan tsaro ba ta da wani tasiri da za ta yi game da harkan tabarbarewar tsaro da muke fuskanta, domin al'amarin ba daga shi ministan yake ba. Al'amarin shi ne shi kumanda na rundunonin Najeriya, shugaban kasa, shi ne yake da iko ya ba da umarni domin a kakkaɓe waɗannan 'yan ta'addan. Saboda haka idan ana nema a nuna mana cewa minista ne ya gaza, wannan birgiman hankaka ne.
Mahukuntan Najeriya dai yana da jan aikin burge 'yan ƙasar da ma bakinta bisa sabon sauyin da duniya ke fata a cikin batun rashin tsaron da ke ɗaukar launin addini da ƙabila. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, saboda ƙasashen ƙetare sun buƙaci 'yan Najeriya su yi hattara sakamakon damfarar matafiya ƙasashen waje, musamman ma ta hanyar yin bizar bogi. Kan haka ne ƙasashen Birtaniya da Australia da Canada suka ƙaddamar da wani shiri na faɗakarwa ga 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan bisa wannan al'amarin. Daga Legas ɗin, Mansur Bala Bello na ɗauke da wannan rahoton.
Birnin Lagos, kasancewarsa cibiyar hada-hadar kasuwanci da ciniki, baya ga cibiya ta mazaunan ofisoshin jakadancin ƙasashen waje, ya haifar da damar 'yan damfara su baje kolin su, musamman a yankunan Ikorodu, Badagry da Ago Okota. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta cafke akalla 'yan damfara huɗu, inda suka damfari akalla mutane sama da zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 500. Ɗaya daga cikin waɗanda aka wanka da sunan damfara, Mr. George, mazauni a ƙuryar Lagos, ga abin da yake cewa.
And I paid him 900,000 naira.
Na biya naira 900,000, saura naira 100,000, amma ina ta buƙatar a bani fasfo nawa, amma batun ya ci tura, inda nake so na binciki sahihancin bizar tawa. Alhaji Bilyamin Lawal ya kasance shugaban kamfanin B&L Travels a Lagos, masu hada-hadar zirga-zirgar zuwa ƙasashen waje. Ga abin da yake cewa a dangane da yadda wasu ke fadawa cikin 'yan damfara.
Na sassamu da dama, kaga wannan harka ta kuma ni ba wai da ka na shige ta ba. Da farko ni ma'aikacin jirgin sama ne wanda yake ina da training na ɓangaren taimakon fasinjoji a cikin jirgi wanda ake kira da cabin crew. Ina da wannan ilimin, ina da training na jirage ɗaya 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 sun kai kusan guda biyar. Sannan na switching kaina na koma makaranta na koyi wannan ɓangaren tourist din. Bayan na mallaki certificate, sannan kuma na zo na yi internship, na yi training da wani kamfani na Indiyawa da ake kiransa da Sadhguru. Sannan na zo na shiga cikin wannan harkan. To ka gani, idan ka duba ta ɓangaren tafiye-tafiye ma ina da experience. Wasu ƙarancin ilimi ne na information da zaka ba wa customer ko in ce client ɗinka yake haifar da wannan.
Na kuma tambayi Mr. Lawal ko menene matakin yin hattara ga 'yan ƙasa ta wannan fuskar.
Idan baka je makarantar tourism ba, ka je makarantar da zaka koyi yanda ake gudanar da tafiye-tafiye da hanyoyin da ake bi a samu visa da ta ya za a yi a samu requirement ɗin, to kawai ka shiga harkar daka, to za ka dinka yin abin ne kawai budin-budin.
Mr. Taiwo Balogun ƙwararre ne ta fannin yi wa 'yan ƙasa hanyar biza ta gaskiya da gaskiya, kuma ya ce mafita ɗaya ce a dangane da wannan damfara. Bincike da DW ta gudanar ya nuna cewa damfara ga 'yan Najeriya, musamman ga masu neman fita waje domin samun abin rufa kai asiri, tana karuwa tamkar wutar daji, kama daga mu'amalar jama'a zuwa wasu jami'an hukumomi a faɗin ƙasar. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a yayin da ake neman damfarar wasu a Najeriya, a Nijar kuwa wato wasu matasan ne ke neman yin abin kansu. An ƙaddamar da wani babban taro na shekara-shekara da matasa ke yi a jamhuriyar Nijar a wani mataki na zaburar da su zuwa ga sana'o'i, musamman ma ta hanyar ƙirƙiro ƙanana da kuma wato matsakaitan kamfanoni. Matasa sama da 200 daga sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar ce suka halarci taron. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da shekara ta 2020 da aka kirkiro da wannan tsari na keɓe ranar zaburar da matasa su zama na jagorori, burin dai na yin hakan shine na mayar da matasa masu neman aiki su zama da su ne masu samar da aikin ga wasu ta hanyar masana'antu da kamfanoni da suka kirkiro. Amadu Isa Garba shine jagoran kwamitin kula da tsare-tsaren wannan rana.
Notre conviction est simple. La jeunesse
Abin da muka yi imani da shi shine matasan Nijar ba wai matasa ba ne da ya kamata su zauna zaman jiran gawan shanu ba. Ba matasa ne da ta kamata a ce sai sun miƙa hannu an ba su ko neman a ba su ba. Abin da ya kamata waɗannan matasa su yi shine ƙirƙirarwa, girka masana'antu, kuma su buɗe wasu sabon hanyoyi a fannin noma da duk wasu hanyoyin da zai sa su kare mutuncinsu. Kuma lokaci ne na ginawa.
À la construction.
Ƙungiyar nan mai suna Jagoran Afirka da ta shahara wajen horas da matasa na horas da matasan yadda za su samu sauyin tunani domin su karkata ya zuwa neman na kai. Ta haka ne suke iya zama jagorori abin misali. Ibrahim Idrisa shine shugaban majalisar matasa ta ƙasar Nijar.
Mun ga irin yadda matasa suka zaburo suka karɓi abin da mahimmanci, kuma suke da fasa'o'i daban-daban kala-kala irin na zamani. Kaɗai abin da suke so a ɗan kama musu. Kowa ya san cewa yau ba za a iya ba kowa aiki ba. Abin da gare mu akwai arziki sosai irin na ƙasa, ruwa da rana da kuma fasahohi daban-daban da kuma yawan matasa. Shi ne ake so a canza wannan tunani na matasa na cewa za su jira a ba su aiki, su ƙirƙiri aiki su da kansu.
A fuskar gwamnati, musamman ma ta hanyar wannan asusu na taimakekeniya, akwai fanni na taimakawa matasa da ke da kyaukyawan tsari na ƙirƙiro da masana'antu. Madam Bararaki Ita ce shugabar wannan asusu.
Est là pour être votre partenaire.
Wannan asusu yana nan ne domin zama abokin hulɗarku, wata dama ce ta baku kariya. Amma ku sani cewa shi jagora nagari baya neman bunƙasa shi kaɗai, yana bunƙasa ne tare da sauran jama'a da ke tare da shi. Kuma jagororin da muke fata ku zama ba wai jagoranci ba ne na nuna isa ko girman kai. Jagoranci ne ake so na ƙirƙiro da ayyuka don ci gaban ƙasa. Jagoranci ake so na mutunci da sanin ya kamata.
De service, d'inspiration et d'intégrité.
Jamhuriyar Nijar dai ta aiwatar da matakan ƙarfafa zuba jari, ciki har da rage haraji ga sabbin masana'antu da aka ƙirƙira. Koma da yake yana da muhimmanci a lura cewa waɗannan fa'idodi na haraji suna da sharuɗa wanda sai kamfanonin sun cika alƙawuran da suka ɗauka, kamar na saka hannun jari da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa daidai da ƙarfin kamfanin. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To kuna sauraron shirin safe ne daga DW Hausa. dw.com/hausa shine shafinmu na intanet da za ku iya zuwa domin karanta labarai da ma kuma sauraron mu kai tsaye. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda al'umma kan shiga mawuyacin hali da alhini bayan rabuwa da wasu makusantansu. To amma dai kafin sannan bari mu je Ghana tukunna. Yanayin gidaje a Ghana yana ta sauyawa saboda yanzu haka kashi 62.1 cikin ɗari na gidaje da suka kasance ko kuma sun kasance na haya daga kashi 55.9 cikin ɗari a shekarar 2010. To don magance wannan matsalar ce gwamnati ta fara tattaunawa kan batun hayar don kammala samar da wani daftarin doka na haya da nufin kawo sauƙi. Ramatu Abubakar Mahmud Jawando na ɗauke da wannan rahoton.
Dokar haya a Ghana wanda aka kafa a shekarar 1963 ta tsufa. Hakan ya sa aka yi nazari don magance kalubalen kasuwar gidaje a halin yanzu. An gudanar da taron masu ruwa da tsaki don kammala daftarin kudurin haya da nufin daidaita yawan kuɗaɗen haya da kuma inganta daidaito. Sabuwar dokar haya da ake samarwa tana neman rage wahalhalun kuɗi akan masu haya da haɓaka masana'antar gine-gine. Mr. Emmanuel Jeffrey, shugaban hukumar kula da gidaje, ya yi kira da a yi ƙoƙarin haɗin gwiwa don ƙarfafa sashen da tabbatar da ƙwarewa da adalci ga duk masu ruwa da tsaki.
Our mandate requires
Ya ce umarnin namu na buƙatar haɗin gwiwa na kusa da cibiyoyin da ke tsara yanayin haya. Mun himmantu sosai don tallafawa ƙoƙarin da ke haɓaka ƙa'idoji tare da masu amfani da haɓaka ƙwararru a duk faɗin sashen.
Promote professionalism across the sector.
Ministan Ayyuka, Gidaje da Albarkatun Ruwa, Mr. Kenneth Gilbert Adjei, ya sanar da ɗaukar matakai na ƙarfafa kula da haya da nufin daidaita kasuwannin gidaje da samar da matsuguni mai sauƙi ga 'yan Ghana.
Proposed new Rent Act.
Ya ce sabuwar dokar da an tsara ta ne domin takaita yawan kuɗin haya, wata al'ada da ke sanya wa talakawan ƙasar matsalar kuɗi da ba za a iya jurewa ba, musamman masu ƙaramin ƙarfi da matsakaicin kuɗin shiga. Barin fayyace cewa wannan garan bawul ba wai don hukunta masu gidaje ba ne, a'a, batun samar da yanayi ne mai iya tsinkaya, adalci da saka hannun jari, inda masu haya da masu gidaje za su samu ci gaba mai ɗorewa.
Tenants and property owners can thrive.
Wani babban maneja a sashen kula da batun haya, Mr. Emmanuel Owusu Jamra, ya tabbatar da kalubalen haya, yana ba da shawarar samar da tsarin haya mai kyau don samar da kyakkyawan dangantaka tsakanin masu gida da masu haya, da inganta jituwa da kwanciyar hankali a ɓangaren gidaje.
This new rent bill seeks to maximize.
Ya ce wannan sabon daftarin haya yana neman haɓaka lokacin haya daga tsakanin wata 1 zuwa 6 zuwa shekara 1. Wannan shine don ba da damar masu gida su ci amfanin jarinsu ba tare da matsawa masu haya su biya shekaru 2 ko 3 ba.
To paying 2 years or 3 years.
Tare da zantar da kuɗurin doka, gwamnati na da burin kafa wata yarjejeniya ta zamantakewa da tabbatar da mutuntawa da dama ga dukkan 'yan Ghana wajen samun gidaje masu saukin kuɗi, wanda ke nuna wani muhimmin mataki na samar da ingantaccen tsarin gidaje. Rahamatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa, Accra, Ghana.
To ita kuwa Uganda ta yi wata hoɓɓasa ce a ƙoƙarinta na inganta kiwon lafiya a yankunan karkara da ke da wuyar shiga bisa haɗin gwiwar ƙungiyoyin agaji na ƙetare.
Bayan da ta samar da kekuna masu amfani da lantarki don sauƙaƙawa jami'an lafiya gudanar da aikinsu cikin hanzari. Wasu yana cewa wannan hoɓɓasan abu ne da zai taimaka wa harkar kiwon lafiya. Abdulkarim Muhammad Abu, wato Abdulkarim ya yi nazari akan wannan sabon tsari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan tsari na amfani da kekuna masu aiki da lantarki mai taken e-cargo bikes ya samu.